الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على خير البرية. Uwa, bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A game da ci gaba da karatun littafinmu na Kitabul Kaba'ir da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Ayyub al-Ansari, da yake nan kusa da Sankori. Muna gode wa Allah mataukakin sarki. A kamar yadda muke gabatarwa a duk ranar Juma'a, a yau ma Juma'a 8 ga watan Muharram, al-Muharram, shekarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yin hijira 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 'yan albashi, shekara ta 2022. A mun kwan biyu ba mu yi karatun Kitabul Kaba'ir ba a wancan mako, duba da abin da yake shi ma ba mu yi ba. So dai muna cikin Kitabul Kaba'ir a darasi na babi na 30, babin da yake magana akan mutumin da yawa-yawan maganganunsa sai ya sa ƙarya, sai ya soka ƙarya don a yi masa dariya. To, idan ba a mance ba, za mu tashi inda malam yake cewa fayan baghi lil muslim, yana kamatuwa ga musulmi, ay yahfaza lisanahu anil kalam, da ya dinga kiyaye harshensa daga barin sakin baki yayi ta maganganu yadda ya ga dama, kamar rediyo ko kamar janareto ko kamar abin da yake dai kawai da an sake shi zai ta zuba kamar kan yadda ta nuna. To ba a son haka ga musulmi. Shi yasa ya zamananto cewar hadisi ya tabbata daga Sayyidina Rasulillahi, yake cewa Mu'azu dan Jabal, yake cewa da Mu'azu dan Jabal: "Khuffa alayka hadha ya Mu'az." Yake manzo Allah yake nuni wa zuwa ga Mu'azu dan Jabal, yake cewa ka kiyaye wannan. Manzo Allah ya zaro masa harshe ce, kaga wannan, khuffa alayka hadha, ka kiyaye wannan harshen sai ya halakar da kai. Idan baka san me zaka faɗa ba, ka je kana faɗan bargido ko hargido. Shi sa a wani hadisin manzon Allah yake cewa duk wanda ba zai faɗa alkhairi ba, falyakul khairan aw liyasmut. Wanda ba zai faɗa alkhairi ba, so yayi shiru kawai, shi yafi masa. Kaga yan uwa, yana da kyau a ce mu kula duk lokacin da za mu yi magana, mu san wace irin magana za mu. Ina fata an fahimta cewar idan za ka yi magana, ka fara tantauna ta. Da yawa magabata ko masu hikima sukan yi nadamar abin da suka faɗa, kamar yadda wani yake cewa: "Ana andimu ala ma aqul wala andimu ala ma aqul." Ina yin nadama akan abin da na faɗa da yawa, kuma in ba na yin nadama akan abin da dama ban faɗa ba. So dama ai ba nadama tunda ba a faɗa ba. So a nan gurin malam yake ce mana yana kamatuwa zuwa ga musulmi ya kiyaye harshensa, illa kalaman zaharat fihi maslahatu, sai dai maganar da ya bayyana idan kayi maslaha ce ga kanka ko ga al'ummarka ko kuma ga musulmi ma baki ɗaya. Fa inna fi sukuti salamatun, domin dan uwa ka sani a cikin shiru akwai mai salama, ma'ana aminci. Wasalamatu la ya'diluha shay'un, shi kuma aminci ba abin da yake daidai da aminci. Idan aka ce wannan aminci ne, babu abin da ya daidai da shi. Ma'ana kana cikin aminci, kana cikin nutsuwa, kana cikin kwanciyar hankali, babu abin da ya daidai da wannan. Shine malam yake cewa fa inna fi sukuti salamatu wa salamatu la ya'diluha shay'un. Yake cewa lalle a cikin wato ainihin shiru akwai wato nutsuwa, salama. Sannan kuma a cikin salama babu abin da yake daidai da yin wannan wato ainihin amincin. Ya tabbata maganganu daga malamai kamar yadda suka faɗa, kamar yadda malamai suka rawaito, sannan hadisai da yawa daga gurin malumma kala daban-daban a maganganu. Sannan kuma wa fi Sahih Bukhari, ya zo a cikin littafin Imam Bukhari, An Abi Hurairah radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga ma'aikin Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, to idan zai faɗi magana ya faɗi alkhairi. In ba za ka faɗi alkhairi ba, ɗan uwa, kan kowaye, ka yi shiru. Eh, ka yi shiru, ka kame harshenka kawai ya fi ma, domin aka ce bakinka ƙanin ƙafarka, sannan kuma harshenka alƙalinka, sannan kuma harshenka mucijinka, mana zai iya halakar da kai. Idan ka faɗi maganar da wani gurin duka za ka ci, wani gurin kuma jifa za a jefe ka, wani gurin kuma ka ƙulla kanka har abada. So malam ya faɗi wannan, yake kawo mana wannan hadisin. Shi sa a wani gurin aka yi cewa ilam, ka sani, anna khatarul lisan azim, haƙiƙa hatsarin harshe yana da yawa, wala najatun min khataratun illa bisum, babu kuɓuta daga wannan hatsarin harshen sai ga wato ainihin yin shi. Falizalika, yana daga haka madaha shi'ir sumtu, malaman waƙa, mawaka suka wato ainihin yabi yin shiru, suka yabi yin shiru. Duk mutumin da aka gan shi shiru shiru, wallahi kamilin mutum ne. Amma dama da an ganka kamar an murda rediyo, kowa sai dinga kaffa kaffa da kai, saboda ya san tsinannen surutunka. Idan ma a wani gurin ne ka je kai zubar zance, sai ka jawo musu matsala. Su wannan kenan. Mala yake cewa faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa man samata naja, wanda yayi shiru ya kuɓuta. Idan kai shiru ka kuɓuta. Wannan Bukari ne a Dabarani ne rawaito wannan hadisi. Mala ya ci gaba da cewa fa hadha hadisu muttafaqun ala sihhatihi, nassun sarihun fi annahu la yanbaghi lil insani an yatakallama illa idha kana kalamun khairan, wa huwa alladhi dhaharat maslahatun lil mutakallimi. Yana daga cikin wato ainihin hadisin da muka ja na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mala yake cewa malamai sun haɗu akan ingancinsa na da ga abin da yake ya kamata ga wato ainihin musulmi mumini ya kiyaye harshensa, kada ya dinga sakin bakinsa sai dai abin da ya tabbata idan ya yi magana a kansa zai jawo maslaha ga shi, ga al'ummarsa baki ɗaya. Ƙala Abu Musa, Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa qultu ya rasulillahi, sai na ce ya ma'aikin Allah, ayyul muslimu afdal, wani mutum musulmi ne mafifici a cikin al'ummar musulmi? Yanzu an zo ana tambaya wane ne mutum mafifici, wane ne mutumin da ya zama ya fi kowane musulmi, me za ka ce? Amma ga amsar da manzon Allah ya bayar. Kada sai ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin bakin harshensa da kuma sharrin hannunsa, shine wannan mafifici daga cikin al'ummar musulmi. Shine abin da manzon Allah ya ba Abu Musa al-Ash'ari amsa a nan gurin. Kaga kenan idan aka ce kana matsayin shugaba ko hukuma ko malami ko menene, a ce mutane ko 'yan midiya, musamman 'yan midiya ma yanzu sun fi kowa barar da baka wajen rubutu da hannu da kuma faɗe a baki. Shi sa aka ce in wannan hadisin yake nuni zuwa ga kansu, musamman yanzu yadda rayuwar ta koma ta social media tsakanin Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da sauransu. Musamman ga bala'in ma uwa uba TikTok, da har matan aure bai ƙyale ba sai da ya haɗiyo su, wa iyazun billah. So shine irin wannan sharri na irin waɗannan abubuwa. Idan aka ce maka a nan gurin ka mutane yan uwanka musulmi sun kuɓuta daga sharrin hannunka, sharrin bakinka, to ka gode wa Allah, alhamdulillah. Idan ya zamanto baka zama daga cikin wanda kake kunnowa musulmi sharri ba, ma'ana baka daga cikin wanda ake samun haɗin kai da kai wajen a cutar da al'ummar musulmi da hannunka Ko kuma me da bakinka. Shi yasa yana daga cikin abin da manzon Allah yake cewa dukkanin mutumin da ya ga abu na sharri na kyama, idan ya gan shi, to ya yi ƙoƙarin ya hana wannan abin da hannunsa. Idan ba zai iya hana da hannu ba, ya yi ƙoƙari ya hana da bakinsa. Kaga waɗannan abubuwan su ne jigajigai. Aka ce idan ba zai iya hanawa ba, to ya kyamaci abin a zuciyarsa, wannan shine mafi raunin imani. So kaga ashe kenan uwa uba dama hannu, sannan me? Harshe. Shi sa Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani, yawma tukallimna aydina, ranar da hannayenmu za su ba da labari, kuma yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, ranar da hannayensu da wato ainihin bakunansu da komai za su ba da shaida akan duk abin da muka aikata. Hannunka zai ce kai ka je ka dinga aikata kaza, kana taba kaza din da Allah ya ce kar a taba. Bakinka zai ce ni na faɗa abin da Allah ya ce kar a faɗa. Ƙafarka za ta ce ni na taka na tafi wurin da Allah ya ce kar a je. Haka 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 komai zai ba da labari ranar da idan kai ba ma zancen ƙarya. Shine yawma tubla sara'ir. Allah ka suturta mu wannan rana, ranar tonan asiri, ranar da duk wani mutum da ka sani yana ɗarɗar ne. Wallahi har annabawa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana sun shiga tashin hankali da firgici. Bali za ku tafi ku je gurin annabawa ku ce a roƙa muku Allah ya yi sabi, sai annabi wani ya ce maka muda, ya ce wa wannan mutane ce mu ni da na yi kaza, ku tafi gurin annabi wani. Haka a ce a tafi gurin Annabi Musa, Annabi Isa. Annabi Musa ya ce ni da na kashe mutum, Annabi Isa ya ce ni da aka ce ni da babata mu ne Allah. A tafi gurin Annabi Ibrahimu, Annabi Ibrahimu ya ce ni da na yi ƙarya. Annabi sai ya ce daga nan kuma sai ya ce a tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne shi kuma manzon Allah da ya tafi yana zuwa sai zube a gaban Allah madaukakin sarki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce tashi salto ɗaka, tambayi duk abin da kake so an baka a wannan rana ta alkiyama. Sannan dama gashi an yi wa manzon Allah ado da wato ainihin kaya na gidan aljanna na lu'ulu'i da zinare da duk abin da kake tunani na ado, ya sha ado sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a zo manzon Allah sallama daga nan yayi ceto, shafa'atul kubra. Allah ka sanya mu daga cikin ceton manzon Allah, Allah ka sanya mu a cikin ceton manzon Allah. So wannan shine, dan haka mu kiyaye daga abin da yake na sharrin harshen. Harshe da kake ganin sa bala'i ne, sai ya halakar da kai. Manzon Allah ya gargade mu akan kulawa da harsunan mu, domin haka ya gaya wa Mu'azu dan Jabal, yake cewa da shi kuffa alaika hadha ya Mu'az. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. A dan haka manzon wannan kenan abin da manzon Allah ya gaya wa Abu Musa al-Ash'ari. Wa fi sahihaini, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, inna rajulan la yatakallamu bi kalimatin ma yatabayyanu fiha, ay ma yukaffiru fiha bi annaha haram, yazalu biha fi an-nar ab'ada mimma bayna al-mashriqi wal maghribi. Sannan malam yake cewa haka nan dai ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, idan mutum yayi magana da wata maganar da za ta bayyana a cikin wannan maganar ya zama kafiri, ma'ana maganar da yayi ta jawo ya zama kafiri saboda abin da ya faɗa haramun ne. Sannan kuma ba zai gushe ba, Allah maɗaukakin sarki zai sanya shi a cikin wuta, wato zai kasance a cikin wuta tsawon tafiyar abin da yake na tsakanin gabas da yamma. Ta ji fa duk daga sharrin harshe. Wa fil Muwatta Imam Malik, ya zo daga cikin Muwatta ta Imam Darul Hijra, Imam Malik Allah ya kara masa yadda, min riwayat Bilal bin Haris al-Muzni anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna rajulu la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tabluga ma balagta yaktubu Allah ta'ala biha lahu ridwanuhu ila yawmi yalqahu. Yake cewa abin da ya zo a cikin wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yi mutum ya faɗi magana Wacce take magana ce wacce za ta jawo masa yardar Allah Maɗaukakin sarki, sai ya samu yadda a gurin Allah, Allah ya yadda da shi. Bayan Allah ya yadda da shi, sai ta kai masa ƙololuwa wajen daraja da isuwa zuwa ga a rubuta shi a cikin wato ainihin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da su kuma yake son haɗuwa da su a ranar alkiyama, ranar sakamako. Ya ci gaba da cewa wa inna rajulan, haƙiƙa daga cikin mutane dai akwai da ya takallamu bi kalimatun min sakatillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tabluga ma balagta yaktubu Allahu lahu biha sakatuhu ila yawmi yalqahu. Yace ta yiwu a cikin mutane mutum yayi magana, maganar da za ta jawo masa fushin Allah madaukakin sarki. Idan yayi wannan magana, sai Allah maɗaukaki ta ise inda ta ishe, sai Allah ya umarni da a rubuta shi a cikin mutanen da suka kasance wato ainihin Allah baya son haɗuwa da su a ranar alkiyama saboda fushin da Allah ya yi da su. Allah ka tsare mu. Wal ahadisu sahiha binawi ma zakarna khasiratu. Mala ya ce, inji Imamu Az-Zahabi yake cewa hadisai da yawa a cikin wannan tafiya ma ba ambata su ba, suna nan da yawa wanda ba ma mu ambata su ba. Wa fima asharna ilayhi kifayatu, waɗanda da yawa sun kawai sun wa'annan muka yi nuni da su saboda isuwa ga muka samu gare su. Wasu ila ba'du, an tambayi sashin wasu mutane, kam wajadta fi ibn adam min al-uyub, nawa ne daga cikin abun da yake na ƴaƴan annabi Adam waɗanda suke aibu ne, abubuwa ne nawa? Faƙala, yake cewa hiya aksaru min an tuhsa, wanda yake mafi yawa yawa ta yi wuya wani ya iya kiyayewa, sannan kuma abu ne mai sauƙi wani ya iya kiyaye su. Wallazina ahsat 8,000 aiban, sannan kuma ya kiyayo abun da yake abubuwa guda takwas wanda suke na aibu. Wa wajadtu khislatan in ista'maluha sataratil uyubi kullaha. Sannan yake cewa na samu abu wanda yake keɓantacce daga ciki, wanda shine yake suturce aibobin dukansu. Wahiya hifzul lisan, shine kame harshe. Ma'ana nan da aka ce shine yake kiyaye duk sauran aibobin naka. Abu na farko, illa babu irin jahilci. Babban aibu ga ɗan adam shine jahilci. A ce baka da ilimin addinin musulunci, baka da ilimin boko. Dan kana da ilimin boko baka kai kololuwar mai ilimi ba, sai ka hada da ilimin addini guda biyu sannan ka isa mutukar ilimi. Dan sannan kuma idan kana da ilimin addini, so wannan ka kai kololuwa ta ilimi, sai dai abin da ya rage na abin da ya shafi zamani, wannan kuma sai ka bar waɗanda suke da ilimin abu. Amma wannan da aka ce mutumin da ya haɗa ilimin addini da na zamani, wannan ya kai kololuwa. To aibu ne a ce an same ka ba ilimin addini ba na boko, amma kana yin magana, furcin da kai na bakinka, kana furta kalma ɗaya biyu sai a gane jahili ne kai. Da an ganka babbar riga da rawani da carbi ko da ɗagaggen wando da gemu, ana kallon kai malami ne ko mai ilimi. Amma da kayi wata maganar a gaban masu ilimi sai su gane ashe ma fanko ne. Wata rana a majalisin Imamu Abu Hanifa ya ɗan ji rauni a kafarsa, sai ya miƙe kafarsa haka. Bayan ya miƙe ta yana zaune, sai ya gano wani ya taho. Da ya gano shi ya sha alkyabbarsa da babbar rigarsa, ya yi shiga ta kamala, kai baka ce ba shehin malami ba ne. Shi kenan yana zuwa aka gyaggyara masa ya zauna. Yana zama, da ya zauna bayan an yi karatu, Imamu Abu Hanifa yana ta sata kallonsa, yana ɗan jin nauyi shi, ma'ana ya gaba ko ya zo yana yin tunanin ai wani katon shehi ne ya zo. Shi kenan da ya zo sai yake tambayarsa, yake tambayar Imamu Abu Hanifa, wai shin da yaushe ake ɗaukan azumi, da yaushe ake saukewa? In ban mance tambayar ba. Ma'ana yake ce masa da yaushe ake ɗaukan azumi, da yaushe ake saukewa. Ba wai tambaya ta tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa atimmu siyamu ila layl ba, Ba wannan tambaye ke masa ba, ne mai tambayar wai yaushe ne ma ke ɗaukan azumi, yaushe ake sauka. Ma'ana shi yanzu tambayarsa yaushe ne gari yake wayewa, yaushe ne a magariba take yi, shi bai sani ba. Tun daga nan Imamu Abu Hanifa da ya wasu tambayoyin da ya kare masa, sai ya fahimci wannan moti ne jahili ne, sai ya miƙe kafarsa ya ci gaba da lamururuwa. To irin wannan takan yi da ana jin furucin magana ka za a san jahili ne kai. Abu na gaba kuma sannan babban aibu, hankalinka, domin ana auna hankali da ilimi. Idan hankali kana da cikakken hankali, zai taimaka zuwa ga iliminka, sannan me sai su haɗu ka zama cikakken mutum. Amma mutukar aka ce ba hankali, ba an samu matsala. Ba ka san yadda za ka yi mu'amala da kowa ba, shi ma kana shiga cikin yara sai ka ji ana a gudu, a gudu, a gudu, gashi nan. Idan kuma ka shiga cikin sa'anninka, sai a kama juya ma, ko kuma a fara tashi ana waƙa daga majalisa ana shi ba shi da hankali. Idan kuma cikin na sama da kai ka shiga, sai a kama kai fa dama kaza, baka da mutunci, mun san ka kaza kaza kaza. So shine kana abu na farko, harshen ka shi zai bayyana wane ne kai. Da yawa za ka ga kana zuwa guri, kafin ka yi magana ba za a gane waye kai ba, amma furucinka sai a gane waye kai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So wannan kenan yake cewa abin da yake bayyanuwa zuwa ga suturce sauran aibobin dan adam ba kowanne ba ne face kiyaye harshe. Da ka kiyaye harshen ka baka barambata ma, wallahi ka kiyaye aibobinka gaba ɗaya. Jannabana Allahu al-ma'asiyatu wa isti'malnahu fima yurdihi innahu jiwadin karim. Malai yake cewa Allah ya nisanta mu da saba masa da aiki a cikin sabo, cikin abin da Allah madaukakin sarki baya so. Allah ya aikatar da mu a cikin abin da Allah yake so, domin shine mai girma da ɗaukaka, mai karamci, Allah madaukakin sarki kenan. Mau'izatan, mala ya ce wa'azantarwa, tunatarwa, in ji malam. Ayyuhal abdu, ya kai bawa dan Adamu, wanda da asalin kaduwar ruwan mani ne, babu kai aka samar da kai, to ya kai dan Adamun nan, ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqa fa sawwaka fa addalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. To malam yake cewa la shay'un a'azzu alayka min umrika wa anta tudayyi'uhu. Babu abu mafi girma a gare ka kamar shekarunka, ma'ana rayuwarka gabaki ɗaya. Amma ma ne ce to saboda me yasa kake wulakantar da rayuwarka har wai shekararka ta kare, ka tara jama'a za a yi birthday ɗinka, sha sha sha, kana can shekararka ta kare, a cikin 50 an ɗeba ma, an rage ma ɗaya, kana murna wai an rage ma. Wallahi inda ka san rage ma ɗin nan da aka yi, da kuka za ka zauna kai ta yi, kai an rage ma. Yanzu shekara ce ta ƙare ta musulunci, muka shiga sabuwa 1444, yau kwana 8. Sai ka yi tunani a cikin wancan shekarar da ta gabata, me kai na aikin alkhairin da kake sa ran idan da za ka mutu a yanzu ka dace gurin Allah. Sannan sai ka yi tunanin gyara kusakuran da ka yi a baya wanda ka sassaɓa wa Allah, ka yi ƙoƙarin gyara tsakaninka da Allah. Amma ka je kana wai shekarar ka ta ƙare kana birthday, shashancin banza da na hofi. Ba wani alfanu a cikin irin wannan abubuwa wanda suke al'ada ce ta bature, al'ada ce ta Yahudawa, wanda mu ba su shafe mu al'ummar manzon Allah. Bal ma manzon Allah ya hana mu kamanceceniya da kafirai. Manzon Allah yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum yawm al-qiyamah. Wanda yake koyi da wasu, yake kamanceceniya da su, to yana tare da su ranar alkiyama. Kuma Ibn Taymiyya ya tsawaita wannan maganganun a cikin littafinsa al-Iqtida'u Siratul Mustaqim al-Mukhalafatu Ashabul Jahim. Kaje ka duba, ya tsawaita maganganu. Sannan kuma shekuna Shekul Islam Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda, shi ma yayi gargaɗi da irin wannan kamanceceniya da Yahudawa. Ka je ka duba Nurul Albab, ka duba Ta'limul Ikhwan nasa, duk yayi wannan bayani, ya ja hankali, ya gargaɗi. Malumma da dama sun gargaɗi akan koyi da kafurai. Me ma abun koyi ga abun da yake kafiri, makiyinka, makiyin addininka, wanda duk fitintunu da waye da waye su suke shirya maka.
Makiya addinin Allah, kuma ka ce za ka yi koyi da su. Sai dai cikin guraren abubuwa kaɗan wanda za ka yi amfani da abubuwan da suka zo da su, faddalu ni'matallahi alaikum kufra, musamman kamar misali irin su wannan loudspeaker din, gashi microphone ana amfani da shi da sauransu, ana yin wa'azi, to irin wannan ba laifi a amfani da su. Su suka kawo, amma ci gaban idan ka koma sai ka ga ainihi malumman musulunci su suka kirkirar da wannan abu, irin su Ibn Khaldun da irin su Ibn Sina, su ne manya-manyan maluman da suka kirkiri wannan. Ka je ka duba yaƙi tarihin Andalus, Spain kenan, ka duba yaƙin ta'annacin da aka yi wa musulmai, sannan ka duba Iraki, ta'annacin da aka yi wa musulunci. Lokacin da suka je sai da suka yi gada ta littattafai na addini irin su Bukarin nan da Muslim da sauransu, sai da suka cika ruwa suka yi gada suka haye, suka kwashe littattafa masu amfani na duniya irin su likitanci da sauransu, suka kwashe suka tafi. Wanda har gobe idan likitanci kake ji da shi ka duba za ka je ka ga Ibn Sina shine uban likitoci. Kuma Ibn Sina musulmi ne, babban bawan Allah ne, babban malami ne a cikin tafiya ta addinin musulunci. In ka koma za ka ga duk wani ilimi da tura suke amfani da shi, suke takama da shi, za ka ga ainihi mu musulmi, musulmin malumanmu ne suka fara kirkirarsa. Malumanmu ba jahilai ba ne na addini, sun yi ƙoƙari wajen yin intaji, fitar da abubuwa kala-kala. Amma yanzu shi ɗan boko sai ya ɗauka komai ai yan uwansa tura ne suka kawo. Ya zo ba da wani gilas ɗinsa yana zara maka ido, ya coke wandonsa, ya mammatse ƙugunsa, ko fitsari baya damunsa, ya zo ya ce maka wai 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 ka zo ka bi abin da yake kai ba za ka waye ba, za ka gane ba. Bayan ga wayewa nan a cikin bin Allah, ga wayewa da cinyewa da kyakkyawan tsari a cikin bin Allah, amma shi sai ya nuna ma kai baka waye ba. Wannan sai dan boko. Allah ka samu dace. To malam ya ci gaba da gaya mana cewar kake wulakantar da rayuwanka take tafiya a banza, baka san inda kake ba. Yau ka shekara 10 baka san waye kai ba, ka shekara 20 baka san waye kai ba, shekaranka 40, 60, 70 baka san me ka zo yi duniya ba. Wallahi kwanda alade da jaki da kai, saboda ba ma ka san me ka zo yi duniya ba. Ai wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mala, ba a mahalicci mutum da aljan ba in ji Allah face dan su bauta mana. Ka sani bauta ka zo yi duniya, bauta ita ta kawo ka duniya dan uwa, bauta ta Allah madaukakin sarki shi ka zo yi. Ragowar neman duniya wannan babu laifi, shari'a ta shar'anta ma irin yadda take so ka yi, ba tare da ka cutu ba, ba tare da ka wato ainihin wahala ba. Don haka ya zamananto cewar malam yake cewa ya kai dan uwa da kake wulakantar da rayuwarka, a yake cewa wala aduwwan laka har shaytani wa anta tudi'u, ba ka da wani wanda yake maki a rayuwarka kamar shaidan, amma kuma kai shaidan kake bi. Yanzu dan Allah idan ba shaidan muke bi ba, yanzu ya mata aure a ɗakin mijinta za ta yi bidiyo ko ta ɗau hoto TikTok ta ɗora duniya kowa ya kalla. Wannan cikar rashin kunya da bin shaidan kenan. Sannan kuma ka samu saurayi da budurwa, wai an zo biki kafin ɗaurin aure an zo yin free wedding. Wannan abun haushi da abun ɓacin rai, kuma wai a ce maka wai wannan shine wayewa. Ta zauna a cinyarsa ya makaro kafaɗarta, ta makaro shi nan, wai wannan shine wayewa, kuma kake bin shaidan. Ka san fa shaidan makiyinka ne. Can ma Allah ya ce fattakhizuhu aduwa, karki shaidan matsayin makiyi, kar ka sassauta tsakaninka da shaidan, ba kai babu shaidan. Amma wallahi majority na mutanen musulmi yanzu sun koma zuwa ga girmama shaidan da bin shaidan. To amma gashi kana ji da gani, musamman lalacewar wannan mutane na wannan lokaci ya kai ga kana ji kana gani abubuwa na rashin kunya da rashin mutunci sai yawo suke a social media da sauransu. Wai sai ka ga to gwanda-gwanda ma macen da za ta turo ma ta ce tana son ka, duk wannan ba laifi.
Akan macen da za ta zo ta ɗauko bidiyo ko hoton rashin mutunci ta turo ma ko hoto. Kaga wannan rashin mutunci ne da rashin kunya da rashin sanin me mutum ya zo yi duniya. Idan da mutum ya san me ya zo yi duniya, da tsayawa zai ya bauci Allah, ya nemi duniyarsa daidai gwargwado. Shi sa ai aka ce kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil, ka zauna a duniya kamar bako ko nan tafarki. Idan ka kai yamma, kada kai tunanin za a wayi gari da kai. Idan ka wayi gari, kada kai tunanin za a kai yamma da kai. Haka ake so ka zauna a duniya. Malam ya ci gaba da ce mana a cikin wannan karatu na malam, yake cewa wala adarra min mawafaqatin nafsika wa anta tusafiha. Babu wani abu da yake wato ainihin cutar da kai wanda kake dacewa da shi sama da shi irin abin da yake da shi ɗan ɗin da kake biyayya. Wala bida'atan siwa sa'ati salamati wa anta tasrifu fiha. Babu wani abu da zai sa yake da zaka ci ribarsa wanda zaka amfana da shi sama da lokacin da kake da lafiya. Shi sa manzo Allah yake ce mana ku karibaci lafiyarka kafin rashin lafiyarka, karibaci yarintarka kafin tsufanka, karibaci arzikinka kafin talaucinka, karibaci sauran abubuwan da kake da su da za ka yi amfani da su kafin lokacin da za a zo a ce ka rasa wannan abu. To amma me ba ka da lokacin da za ka mora ka amfana kamar lafiyarka da ƙarfinka, amma kana wulaƙantawa kana.